Akwai birane da aka gina su don mulki, akwai kuma waɗanda aka gina su da tarihin da ya fi mulki ƙarfi. Tsohon birnin Daura shi ne tushen labarin Hausawa da inda tarihin ya fara sarƙafewa cikin jarumta, sarauta da kuma addini. Tsohon birnin Daura yana daga cikin tsofaffin biranen da ke arewacin Najeriya, kuma yana ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin tarihi na Hausawa. An kafa shi tun a ƙarni na 9, kuma shi ne tushen daular Hausawa kamar yadda tarihi ya nuna. Sunan Daura ya samo asali ne daga sunan wata sarauniya mai suna Daurama, wadda ta mulki yankin kafin zuwan wani jarumi daga gabas mai suna Bayajidda. Daurama ce sarauniyar Daura a lokacin. A yadda tarihi ya zo, Bayajidda ya zo ne daga Bagadas bayan da ya bar masarautar mahaifinsa. A nan ne ya fuskanci wani babban ƙalubale na macijin da ke hana mutane shan ruwa daga rijiyar Kusugu. Jarumtar da ya nuna wajen kashe macijin ita ta saka a girmama shi har Daurama ta aure shi, kuma suka kafa zuri'ar sarakunan Hausa. Rijiyar Kusugu har yanzu tana nan a Daura, kuma ana girmama ta a matsayin shaida ta tarihi, kuma tana ɗaya daga cikin guraren yawon shaƙatawa da bincike a yankin. Tsohon birnin Daura yana da ganuwa da aka gina da tubali da ƙasa da ƙofofi guda bakwai. Wannan ganuwa ce ke kare birnin daga hari a zamanin da, kuma har yanzu ana iya ganin wannan sassa na ganuwar a tsaye. A yau tsohon birnin Daura na ci gaba da kasancewa gurin gudanar da al'adun gargajiya kamar hawan sallah, taron masarautu da dai sauransu. Tsohon birnin Daura na ɗaya daga cikin ginshiƙin tarihi da labarin haɓakar harshen Hausa, tsarin sarauta da kuma al'adar gargajiya. Kuma wannan birni ne da ke riƙe da asalin mutuncin Hausawa gaba ɗaya. Idan ana neman inda tarihi ya samo asali a cikin ƙasar Hausa, to ba za a iya wuce tsohon birnin Daura ba, domin daga nan ne aka jefa tubalin farko na tarihinta. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.